وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1440, wanda ya zo 7 ga watan 5 2019. Muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 106. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها، أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ma nansakh min ayatin, abin da muka soke na daga wata aya daga cikin ayoyin da Allah ya saukar, domin kalman aya tana ɗaukan aya ta Alƙur'ani, tana ɗaukan aya ta halitta, dukkan halittun aya Allah dukkaninsu ana kiransu aya. Wa ayatul lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahara wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar wa min ayatihi kaza. Waɗannan ana kiransu al-ayatul kauniya. Waɗannan kuma waɗanda Allah ya saukar ana kiransu al-ayat ash-shar'iyya. An ayoyi na shari'a waɗanda Allah ta'ala ya saukar. Wani hukunci ne da wani bayani Allah subhanahu wata'ala yake so ya yi wa bayinsa, wanda ke nuna iliminsa da hikimarsa da kuma ikonsa. Cewa Allah ta'ala baya yi abu sai da hikima, sai da ilimi. Wallahi mun Allah yana da ilimi sannan yana da hikima. Da haka duk abin da ya fito daga Allah kunshe da ilimi kuma kunshe yake da hikima. Sai Allah ta'ala yake gaya mana hikima da mutane da yawa ba su gane ba dangane ga wasu canje-canje da Allah subhanahu wata'ala yake yi a cikin dokoki da yake saukarwa. An ce dalilin saukar wannan aya, annal Yahuda qalat lamma nusikhatil qibla, lokacin da aka canza alƙibla daga kallon Baitul Maqdis zuwa ga kallon Ka'aba, sai suke cewa anna Muhammadan yuhillu li ashabihi iza sha'a wa yuharrimu alaihim iza sha'a. Suka ce maganar shine Muhammadu ne yake halatta wa sahabbansa abin da ya ga dama, ya kuma haramta musu abin da ya ga dama. To shine Allah ta'ala ya saukar da wannan wato aya, cewa duk abin da Allah ya soke na wata aya, ya soke aiki da ita ko ya soke tilawarta, a nan ne aka samu wani ilimi daga cikin ulumul Qur'an wanda ake kira ilmun naskhi, wato ilimi mai bayani akan Allah ta'ala ya soke tilawar wata aya ya bar hukuncinta, ko ya soke hukuncinta Ko ya soke tilawa ya bar hukunci, ko ya soke hukunci ya bar tilawa, ko kuma ya soke duka biyun, a ɗauke hukuncin a ɗauke tilawar. Allah yake nuna yin haka ganin dama ne, isa ce, kuma a cikin haka akwai ilimi, akwai hikima. To malamai sun yi talifat, sun wallafa littattafai iri-iri dangane ga bayanin wannan fanni na annasikh wal mansukh, wanda wannan aya daga ita aka ɗauko waɗannan hukunce-hukunce na annasikh wal mansukh. Domin Allah ya ce ma nansakh min ayatin, abin da muka soke na wata aya, aw nunsiha, ko kuma muka mantar da ita, ko kuma nunsi'aha muka wato jinkirta ta. Domin a nan an yi ƙira'a guda biyu, kowace ƙira'a kuma akwai abin da aka cira daga cikinta na hukunci. Ibn Kathir da Ibn Amir sun karanta nan sa'aha bi fathin nuni ma alhamza, ma'ana nu'akhiruha, idan muka jinkirta saukarta ko muka jinkirta aiki da ita. Da mu Abu Zar yana cewa nasa'atil iblu anil hawd, wato raƙumi yayi nisa ko yayi jinkiri ga barin kaiwa tafki inda zai sha ruwa. Sannan yakan zo da ma'anan nu'akhiruha ɗin nan, nu'akhiruha anin naskhi fala nansakhuha, ma'ana Allah ta'ala ya jinkirta soke wannan aya ya batta a ci gaba da karanta ta a matsayin tilawa kuma a ci gaba da yin hukunci da ita, in ji Malam Farra'u. Ko nu'akhiru izalaha fala nunziluha albatta, Allah ta'ala ko mu jinkirta inzalaha, mu ki saukar da ayar gaba ɗaya, domin Allah ta'ala ba iya Alƙur'ani da Attaura da Zabura da Injira ne iya littattafan da ya saukar ba, akwai wasu littattafan da yawa, akwai kuma wasu abubuwan da Allah bai saukar ba, to zai iya yin jinkirin saukar da wannan, bai saukar da shi ba kwata-kwata. Aw ni akhiruha anil amali biha bi naskhina iyaha, ko kuma Allah ta'ala ce mu jinkirta yin aiki ga wannan aya ta hanyar soke hukuncin da take kunshe da shi da musanya shi da wani hukuncin. Da wannan canje-canje, yau a ce a yi kaza, gobe a ce a yi kaza, Allah subhanahu wa ta'ala yana yin haka ne da hikima. Kamar yadda wawaye suka ce sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah yake hakaito mana irin abin da wawaye suke faɗa dangane ga irin wannan canje-canje. Qul lillahi al-mashariqu wal magharibu, kace da gabas ɗin da yamman duka na Allah ne, inda ya ga dama nan zai ce a fuskanta. Kuma wannan shike nuna isan mulki, shike nuna cewa Allah ta'ala shi kaɗai ke al'amarinsa, kuma yana ƙunshe da ilimi da kuma hikima. Haka Allah ta'ala a cikin wannan aya yake bayyana mana duk wata aya da aka ga an soke hukuncinta ko da ana yin tilawarta, ko kuma an soke tilawarta ko da ana yin hukunci da ita, ko kuma an soke ta ba hukuncin ba tilawar, ko an banta da hukuncinta da tilawarta ana yi baki ɗaya. Waɗannan abubuwa guda huɗu: aya mai ɗauke da hukunci da tilawa, a karanta a yi aiki da ita; aya da za a yi tilawarta amma hukuncin da take ɗauke da shi an ɗauke shi, sai dai a karanta ta a matsayin an karanta Alƙur'ani, a karanta ta a matsayin an karanta littafin Allah, a karanta ta a matsayin an karanta maganar Allah, amma hukuncin da take magana a kansa an ɗauke hukuncin. Ko kuma ayat tana nan ana yin hukuncin, amma kuma in ka duba ba za ka ga ayar ba, tilawar aka shafe aka bar hukuncin. Ga hukuncin ana yi, amma ka ce ina ayar, sai a ce maka ayar an riga an ɗauke ta. Sannan kuma na huɗu, ko kuma a ɗauke duka biyun, a ɗauke hukuncin a kuma ɗauke tilawar, ba hukuncin ba tilawar, ko ga tilawar ba hukuncin, ko ga hukuncin ba tilawar, ko ga tilawar ga hukuncin. Wannan ke nuna Allah ya isa kenan ya yi abin da ya ga dama, kuma duka ɓangare hudun ya cika su, kamar yadda Allah ya annabi Adam babu uwa babu uba, da ya tashi yin annabi Isa kuma sai ya yi shi da uwa babu uba.
Da ya tashi yin sauran mutane kuma sai ya yi su da uwa da uba. Da ya tashi yin Hawwa'u sai ya ta da uba, ya ta babu uwa. Domin ka san kowanne daga cikin hudun Allah yana iya yi, ya yi mutum ba uwa ba uba, ko ya yi shi da uwa da uba, ko ya yi shi da uwa babu uba, ko ya yi shi da uba babu uwa. Don kakka ce akwai wani abin da Allah ba zai iya ba, to zai iya yin komai. To a nan ma abin da Allah ta'ala yake nan sai ce na'ati bi khairin minha. Idan kaga Allah ta'ala ya yi ɗayan biyun nan, ko dai ya soke aya, ko kuma ya gusar da ita ta hanyar ɗauke ta, to Allah ya ce na'ati bi khairin minha, za mu zo da mafi alheri daga gare ta. Wato mafi alheri daga gare ta ma'ana mafi sauƙi ga mutane, mafi taushi ga mutane, kamar da Abdullahi dan Abbas ya fassara na'ati bi khairin minha bi alyana minha wa aisara ala nas, abinda zai fi taushi zai fi sauƙi ga mutane su aikata. To anan ne malamai suke ba da misali da annasku yana nufin al'izalatu, gusarwa. Idan an ce nasku ma nan sak, mu gusar ko kuma mu kwafe, kamar yadda Allah ya ce fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan. Allah yana goge, yana gusar, yana shafe, yana share, yana kuma tafiyar da abin da shaitan yake jefawa. Wannan shine nasku da ma'anar izalatu, ma'ana gusarwa. Ko kuma annasku bi ma'anar naqalu, ga abin kai photocopy, in kai copy asalin yana nan, wannan da ka kwafa mai kama da shi ne, ko ka ɗauki hoto, ga asalin hoton ga asalin mai hoton. To wannan shi ma yakan zo da ma'anar nasku an naqalu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Nan baya nufin na farkon an gusar da shi, na farkon na nan, sai kuma a zo a yi kwafi, a kwafi wannan kuma a bar na asalin yadda yake. To sannan a fassarar malamai in sun ce annasku suna nufin rafa'u hukumin shar'iyyin, a ɗauke wani hukunci na shari'a mutaqaddim wanda ya gabata bi kitabin shar'iyyin mutaakhir, da kuma wani hukuncin na shari'a da ya zo a bayansa munfasilin anhu munafin lahu. Na farko suna daban-daban, sannan ɗayan ya kora ɗayan, dole a yi aiki da ɗaya. Misali, da can a farko-farko idan mace mijinta ya mutu sai ta shekara guda tana yin takaba, shekara guda cir ake takaba.
Ofisa, ina jin hannun ka daidai ne
Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj.
Yaya sunanka? Ya sunan ƙullon nan naka cijiya ciki ne.
Wannan shine dokar farko. Idan mace mijinta ya mutu sai ta shekara guda cir tana yin takaba bata fita ba. Allah cikin rahamarsa sai ya rage kusan wata nawa? Wata kusan 8, aka mai da shi wata 4 da kwana 10. A cikin shekara in an ɗauke wata 4 saura wata nawa? Saura wata 8. An ɗauke a cikin wata ɗaya an ɗauki kwana 10 saura nawa? Eh? Saura kwana 20. An rage wata 7 da kwana 20, an bar wata 4 da kwana 10. Sai ayat ta biyu ta ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Arba'ata ashhurin, can an ce mata'an ilal hauli, haul yana nufin shekara, nan kuma an ce arba'ata ashhurin wa ashara. Kaga anan an kawo wa mata sauƙi. Dokar farko tana da tsanani, doka ta biyu sai Allah ya rangwame, ya rage musu wata 6, wata 7 da kwana 20 daga shekara ya koma wata 4 da kwana 10. Yanzu kaga in ka tashi ba da fatawar hukunci ba za ka ɗauko mata'an ilal hauli gaira ikhraj, ka ce mace in mutunta ya mutu sai ta shekara cir ba ta yi aure ba. In an tambaye ka hujja ka ja wannan aya, sai a ce a'a, Allah ya naskin hukuncin da wannan aya take kunshe da shi ya sauƙaƙa, kamar yadda a ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa, inda Allah ya ce in adadi kaza za mu yi bayanin wannan. To don haka Kaga nan sauƙi Allah ya kawo, don haka ga ayoyin duka a cikin Suratul Baqara, wacce take ɗauke da hukuncin shekara da wacce take ɗauke da hukuncin wata 4 da kwana 10. Amma a fatawa da hukunci ana ba da fatawa ne da ayar ta ce wata 4 za a yi da kwana 10, maimakon wacce ta ce a yi shekara. To wannan nasku ɗin yana da ƙa'idodi, ba haka kawai, kamar yadda Alƙadi Abubakar Ibn Arabi ya kawo ayoyi guda 75 waɗanda ya ce waɗannan ayoyi ana cewa mansuka bi ayatus saif. Ayoyin da suka yi maganan yaƙi su suka tafi da hukuncin waɗannan ayoyi. Guda 75 ya kawo a cikin littafinsa An-Nasikh wal Mansukh fil Qur'an. To amma malamai suka ce duk ayar da ta zo da fa'afu anhu wasbir ba soke ta aka yi ba, marhala ce minal marahil. Duk ayar da take magana akan ayi haƙuri ko ayi rangwame ko a kau da kai ko ayi afuwa ko a jira ko a jinkirta, tana nan tana aiki, amma a wata marhala daga cikin marhaloli. Marhalar da musulmi ba su da ƙarfi, ba su da iko, ba su da rinjaye, ba su da haɗin kai, to abin da ya kamata shine ayoyin waɗannan a nan za su yi aiki. Waɗancan ayoyi kuma da suka zo da maganar saifu, suka zo da maganar in an yi ƙarfi an haɗu ga abin da za a yi, to waɗannan kuma suna magana ne a lokacin da musulmi suka samu haɗin kai, suka yi ƙarfi, suka dunƙule, suka mulmule, suka cure, suka lailaye, suka zama al'umma ɗaya, aƙida mai ƙarfi, ibada mai ƙarfi, halaye masu kyau, mu'amala mai kyau, sharuɗan da Allah ya ce zai ba su nasara sun cika su. To a lokacin ayoyin waɗannan su kuma suke marhalar su ake. Da aka ya ce annasi, sannan ya kawo wasu ayoyi kuma guda 25 banda waɗancan 75. Su kuma su ne irin wanda muka ba da misali, wani hukunci ya zo guda biyu, a soke wani, a kuma tabbatar da wani ta hanyar kawo sauƙi. Ya ce annasikhu wal mansukh ismu fa'il ne da ismu maf'ul, wanda ya soke da wanda aka soke, ma'ana abin ya zama biyu kenan, a soke a kawo wani abu, shine ismu fa'il ne. Wa huwa al-khitabu shar'i. Al-khitabu shar'i magana ce ta Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ana ake samo shari'a. Duk maganar da ba ta Allah bace, ba maganar manzon Allah bace, to ba shari'a bace. Ba wani wanda ya isa ya zo da shari'a ba ta Allah ko manzansa ba. Duk abin da ba Allah ne ya faɗa ko annabi ya faɗa ba, sai dai ya zama ƙarin bayani ko shari'i na abin da Allah ya ce ko annabi ya ce. Al-mutaakhir al-munafi lil mutaqaddim wal munfasil anhu wa yajibu al-amal bi. An-nasikh din, ita waccan ayar ta ce za a yi wata 4 da kwana 10, to ita ce ake aiki da ita yanzu, da ita ake fatawa. Shi kuma al-mansukh, waccan aya da ta magana shekara, wasu maf'ulun min nasakha wa huwa al-khitab ash-shar'i al-mutaqaddim wal munafi lil mutaakhir wa la yajuzu al-amal bi. Irin wannan ba za ka yi fatawa da ita ba, ko ba za ka ɗora mutane akan aiki da ita ba. To idan aya da aya ta zo a zahirinsu sun ci karo wajen hukunce-hukunce, ba kawai sai kai gaggawa ka ce nasikh da mansukh ba. Dole sai an duba wanne ne ya gabaci wani, sannan sai an yi muhawalatul jam, ƙoƙarin haɗa tsakaninsu, in an haɗa su za a iya aiki da su gaba ɗaya, sannan in ba haka ba a yi tarjihi, sannan a yi tawakkufi, sannan a tsallaka mataki na huɗu shine annasku. Da haka sai an bi wannan aljam, at-tarjih, at-tawaqquf, sannan annasku. To ta yaya ake gane wannan aya ta soke hukuncin wannan, ko wannan hadisi ya soke hukuncin wannan? Ta wace hanya ake ganewa? Akwai hanyoyi kusan guda huɗu da malamai suka lissafa. Na ɗaya, ana saninsa ne ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙararaye bayani, kamar da ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Anan an samu nasikh, an sami mansukh. Na hana ku ziyartar makabarta, wannan shine mansukh. Ala fazuruha shine nasikh. Na hana ku ziyartar makabarta, yanzu ku ziyarce ta.
Me ake nufi kenan? An soke wancan hukunci na farko cewa a ziyarci makabarta, wato an hana mu mu je makabarta ziyara. Sai annabi ce yanzu ku je makabarta ku yi ziyara domin za ta tuna muku lahira. In kai mai kuɗi ne, za ka ga masu kuɗi da yawa a kwance. In kai mai mulki ne, za ka ga masu mulki da yawa a kwance. In kai malami ne, za ka ga katafaran malamai a kwance. In kai talaka ne, akwai talakawa a kwance. In kai mai wato matashi ne, akwai matasa. In kai tsoho ne, akwai tsofaffi. In kai yaro ne, akwai yara. Don haka sai ka ga ashe mutuwan nan dai ana yin ta, ko makabartan nan kullun cika take, ana canza sabuwa, ana gina sabuwa. Don haka sai ka shirya kafin lokaci ta hanyar gyara kurakuran da kake da kuma inganta ayyukan da kake masu kyau da neman gafara. To kun ga ashe hikimar da ta sa da farko aka hana ziyartar makabarta ana yi ne don alfahari. Sai mutum ya ce kai ka ci kaɗan Gombe, in kai ka ci kaɗan Gombe, mu je makabartar Gombe ka nuna min kabarin iyayenka guda 100, ni zan nuna maka na kakanni na guda 100 duk na san su, wanda ke nuna mu ne 'yan asalin gari. Sai ya kama hannunsa a tafi makabarta, wannan shine kabarin Malam Shehu, wannan na Malam Idris, wannan na Malam kaza, wannan na Malam, duk iyayena ne da kakannina. In ka isa kai nuna min kabarinku guda 10 a garin nan. Sai ya fito yana hura hanci, na je makabarta na kure shi da kaburburan iyayenmu. To sai aka ce to a daina zuwa, an hana. To da mutane suka samu tauhidi, suka samu sunna, suka samu tarbiyya, sai aka ce to a je makabarta yanzu ba dan wancan abin da ake na farko na jiji da kai da takama da ƙirga matattu ba, wasu ma duk suna wuta ba sani ba. Sai aka ce a musanya da ziyartar makabarta domin a yi musu addu'a kuma don a tuna lahira. To wannan shine annabi karara ya bayyana haka. Ko kuma sahabi ya sarraha, ba annabi ne ya faɗa ba, amma wani sahabi ya faɗi cewa kaza ya soke kaza, kamar yadda ya tabbata a hadisin Muslim. Nana Aisha ta ce cikin ayar da aka saukar an ce sha so 10 shine yake haramta aure tsakanin mutum da mace. Idan ana so a ce wannan babaka ce ta shayarwa, to sai ta baka nono so 10 ana kirgawa, ka zo ka sha nono, ba wai tsotsa 10 ba, a'a, ka sha ka ƙoshi, gobe a kawo ka, ka kuma sha, jibi a kawo ka, ko a kawo ka da safe, a kawo ka da yamma, a kawo ka da rana, kowanne ka kama sai ka ƙoshi. Sai an yi haka sau 10, sannan wannan matar take zama haramun ka aure ta. Haka aka saukar, sai aka soke aka ce an mai da shi 5. Idan ka sha nono so 5, to shi kenan wannan mata da ka sha nonanta ta haramta a gare ka. To kun ga wannan ayoyi ne guda biyu suka sauka, ɗaya tana cewa sai an sha nono so 10, sai aka soke ta da kuma wacce take sai an sha nono so 5. Ita kuma wacce tace an sha nono so 5 ɗin, sai aka soke tilawarta aka bar hukuncinta. Saboda sai zama ana amfani da wannan hukuncin wanda shine mazhabar sahabbai da yawa, sabanin mazhaban mu ta Malikiya, wanda ko ɗiga maka nono akai a cikin baki magana ta ƙare. Kawai kai mata ko tsallaka ka za ta yi, nonanta yana ɗiga, da ta zo saitin bakinka kai kuma ka buɗe baki sai ya ɗisa, sai ka ji ɗan ɗumi-ɗumin nonon sai ka haɗiye, ka ji garɗi-garɗinsa ka haɗiye, to wannan mata ta zama babarka ta shayarwa. Ɗan wannan ɗigo ɗayan da ka sha. Kai ko zuba nonon aka yi a cikin kofi, aka zuba ruwa aka gauraya, gashi ruwa ya shiga ciki ya jirkita shi, amma tunda akwai sinadarin nonon, akwai gafin nonon, to in ka sha shikenan hukunci da kai ko ta hanci aka ɗura maka nonon nan, in dai ya wuce makogwaro, kamar dai karya azumi haka suka ɗauke shi. Ko ta ina ya shiga, in dai ya kai makogwaro to hukuncin shan nono ya tabbata. Amma akwai mazhabar da ta ce lalle sai an sha sau 5. To shi yasa in ta ƙure aka samu saɓani, sai mu ajiye mazhabar mu ta Malikiya, mu tsallaka wata mazhabar wacce take da ƙarfin hujja akan irin wannan matsala ta nono, sai mu fatawa. Wata mata ta zo da mijinta suka same ni, Akan shi babarsa da babarta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun zama mai kenan ‘yan mata zar. Da baban mijin da baban matar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wannan shi muke kira ‘yan mata zar. Kenan kaga ya halasta su aure. Ka auri ‘yar ƙanwar babaka ko ‘yar ƙanwar babanka, babu laifi. Ƙanwar baban da ‘yar baban, ƙanwar baba da ‘yar baba, su aka haramta ka aura, amma ‘ya'yansu za ka iya aura. To sai wani abu ya faru, shi da aka haife shi sai babarsa ta rasu. Da babarsa ta rasu yana jariri, sai aka ɗauke shi aka kai shi wajen kakarsa. Sai zama kakarsa ɗin nan ita ta shayar da shi nono har ya girma. To ba a kalli wannan hukuncin ba, da suka isa aure sai aka yi musu aure. Kaga asali ya halatta sai aure, amma kuma shan nonon kakarsa wanda babarsa ta sha wannan nonon, babarta ta sha wannan nonon, shi ma ya sha wannan nonon. Kaga kenan babarta ta zamo ‘yar uwarsa ta shayarwa. Sun sha nono da babarta, kamar yadda ya sha nono da babarsa. So da kaga wannan nonon ya haramta shi wannan matashin ya aure ta. To amma ba a yi wannan binciken ba, sai aka yi aure har suka haifi ‘ya'ya. Sai daga baya suna sauraron rediyo, sai suka ji an tattauna wannan matsala. Da haka suka garzayo, suka same ni na tambaya, ya aka yi aka ba da nonon? Aka ce ai ɗaukansa aka yi yana jariri aka kai shi. Kaga batun 10 ko 5 ma bata taso ba, ba adadi. Ya shekara 2 yana shan nono ko ƙasa da haka, kaga batun ka ce ma so nawa ya sha ma bai taso ba. Dan haka nace to babu wata mazhaba, dama za mu makale wata mazhaba ne da tace sai an sha so 5 don mu ga cewa an dawo da wannan aure. To amma shi yanzu ya sha ba Musa adadi ko ma kai cikin carbi ba. Don haka ba magana aure. Gashi sun shaku suna son juna, sun haifi ‘ya'ya, amma kuma wancan hukunci na wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a ta riga ta ruguje wannan aure. Suka yi ta kuka, nace dole sai dai ku yi haƙuri domin shari'a ce, kuma ba wata mazhaba ma da za mu iya samowa, dukkan mazhabobi sun yi ittifaqi cewa an sha nonon nan wannan shan mai tsawo, to magana babu wata mazhaba da zaka samu mai ɗan sauƙi sauƙi da za ka yi fatawa da ita don ka kyautata musu su ci gaba da aurensu. Da haka dole su je su yi haƙuri, su haƙura, aure ya mutu. ‘Ya'ya kuma tunda an riga an haife su suna nan akan halal ɗinsu, za su yi gadon mahaifinsu, za su yi gadon mahaifiyarsu. To kaga wannan ayoyi ne guda biyu duk an soke tilawarsu. Ɗaya daga ciki an soke tilawarta da hukuncinta, ita ce mai maganan sha so 10. Ɗaya kuma an soke tilawarta an bar hukuncinta, ita ce mai maganan sha guda 5. To sannan na uku, akan san wato wannan ta hanyar tarihi. Duba tarihi a ga kamar yadda Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Kaga Allah ya sauƙaƙa tunda wannan aya a haɗe suke da wannan. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn, wa in yakum minkum alfun, wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min allazina kafaru. Nan an ninka wa musulmi adadi mai yawa, ninki goma goma. Allah ya ce in ku 10 ne za ku jayi 100. 10 sau nawa ta ninka 100? Sau 10. In ku 100 ne za ku rinjayi 1000. Amma sai Allah ya al'afafa Allah ankum wa alima anna fikum da'afa. Yanzu Allah ya muku sassauci, ya ninka sau biyu. Idan ku 100 ne za ku rinjayi 200. In ku 1000 ne za ku rinjayi 2000, maimakon 10,000 a can da aka ninka sau 10. Sai Allah ya ce ya san kuna da rauni, don haka ya rage wannan adadin da ba za a gudu ba in kashi ne. Da haka in kaga kafirai sun ninka ku 10, ka cika wandonka da iska, ba matsala. Amma dan ninki biyu a tsaya. Eh, ninki biyu a tsaya. Ce su nawa ne? Su 2000 ne. Mu nawa ne? 1000. Kai mu je, ba matsala. Amma ka ce su nawa ne? Aka ce mu 100 da su fa 1000. Ce to Alaramma ka tattara wandonka, to shikenan, ai gudun fanfalaki. To kaga Allah ya kawo sauƙi da kansa, ya faɗi dokar farko kuma ya ce yanzu ya sauƙaƙa. Kaga an samu nasikh da mansukh a guri guda. Sannan ko kuma ta hanyar ijma'i, a samu ijma'in malamai ya soke wani hukunci. Misali, hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sha giya sau ɗaya ku yi masa bulala, idan ya kuma shan giya an kamo shi a yi masa bulala, idan an sake kamo shi ya sha giya a yi masa bulala, idan an kamo shi na huɗu a kashe shi. To wannan a kashe shi babu wata mazhaba a duniya da take aiki da shi, kuma ga hadisi ne Tirmidhi ya rawaito shi kuma ingantacce. Suka ce dalilin da yasa ake nuna wannan hadisin an yi naskinsa shine ai an kamo mai shan giya an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari, ya fi sau nawa? Ya fi sau 50 ma. A kawo shi Annabi ya mabulala, a kawo shi a yi mabulala, a kawo shi a yi mabulala, har sahabbai suka gaji da yawan kawo shi. Ana kiransa Abdullahi al-Mulaqab bil Himar. Suka ce ya Rasulullah, wannan mutum Allah ya tsine ma saboda yawan shan giyarsa. Annabi ya ce la tu'in alaihi shaitan, kada wani ya antarsa, kada wani ya ƙara zaginsa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, saboda yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasancewan yana shan giya bai fidda shi daga musulunci ba, sai a yi masa addu'a. Bai kamata masu wa'azi su dinga kyamar masu laifi ba, jawo su za ku dinga yi, kuna musu nasiha, kuna jawo su, kuna kaga wannan kullun zai zo majalisa Annabi ya zauna, kuma mashayi ne, kuma Annabi bai taɓa korarsa ba, amma za a yi masa abin da Allah ya ce. Shi ko bai taɓa fushi ba, duk sanda ya je shawo gidansa ya shawo shawo sai ƙara ya tafi makaranta. Kada wani ya zo yana taɓele ce zai shigo wajen tafsiri, ku yi watsi da shi, dan saba masa gurin da zai dan zauna daga can baya baya, ana kula da shi. To kaga wannan ya nuna yadda Annabi yake mu'amala da mutanen da Allah ya jarabce su da bala'i na laifi, ba gudun su yake ba, jan su yake, yana musu addu'a, yana musu nasiha, yana gaya musu kalmomi har su tuba. To kaga wannan an samu nasikh da mansukh a guri guda. Sannan shi yadda kaifiyar nasku ɗin nan yake yana kasuwa kashi kashi. Akwai naskul kitabu bil kitab, wai za baddalna ayatan makana ayatin. Kaga nan aya ce da aya, aya ta shafa aya. Ba wannan shi ake kira naskul kitab bil kitab ko naskul qur'an bil qur'an. Sannan akwai naskul sunna bis sunna, wato sunna kamar kuntu na haitu ziyaratul qubur ala fazuruha, wannan hadisi ne da hadisi, a cikin hadisin aka samu nasikh, aka sami mansukh. Sannan akwai naskul kitabi bis sunna, wato a ce a naskul kitabi bis sunna, sunna ta zo ta soke wani hukunci wanda ƙarara gashi alqur'ani, kamar alwasiyatu lil walidaini, da aya ta zo ko hadisi ya zo la wasiyata liwarith, wanda zai ci gado ba a wasiya. In ka zo mutuwa ba za ka ce a ɗauki kaza a ba mahaifina ba, a ɗauki kaza a ba mahaifiyata kafin a raba gado ba, ba a yi. Tunda ai shi mahaifinka zai ci gado, ita ma mahaifiyarka za ta ci gado. To da haka bai kamata kuma ka ce a ɗebi wani abu a ƙara musu akan gado ba. Sai zama wasiya ana yin ta ne ga wanda ba zai ci gado ba. Gashi kuma alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Sannan akwai naskul kitab bis sunna, kamar wato wani hukunci kamar can da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce alqatil wal maqtul fi nar, alqatil wal maqtul fi nar. Duk da aka samu wanda ya kashe da wanda aka kashe shi duk yan wuta ne. To amma kuma an samu aya ta ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi. Nan Allah ya ba mu lasisi, idan ana faɗa da musulmi da musulmi aka raba su suka ƙi rabuwa, aka ga ɗaya kullun shi yake zalunta ɗayar, Allah ya ce mu haɗu mu yaƙi wanda yake zaluncin sai mun mai da shi kan hanyar Allah. Wannan shine idan ƙasa da ƙasa suna faɗa sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo ta shiga tsakani da sojojin tabbatar da zaman lafiya su hana faɗan. Amma in ɗaya ci gaba da kaiwa ɗaya hari sai a haɗu a yaƙi wancan ɗin har sai an daidaita shi, domin in ba haka aka yi ba wata ƙasa za ta mamaye wata, ta hana wata zaman lafiya.
Kun ga wannan Allah ta'ala ya magana akan wannan qitalul bugat, yaƙi ko kuma hana waɗanda suke zalunci su yi. Sannan akwai annasku bil asqal, a soke abu mai sauƙi a kawo wanda ya shi nauyi, wanda wannan ɗan kaɗan ne, kamar fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Da can Allah ya wa musulmi wani sauƙi, an yi wani abu mai wahala kai, sai aka sauke shi da mai sauƙi, cewa in Ramadana ya kama, tun daga 1 ga Ramadan har zuwa 1 ga Shawwal ba za ka sadu da matarka ba, la da daddare wala da rana. Da rana haramun, da daddare ma haramun. To sai ya zama wasu sun kasa jurewa, in an sha ruwa mutum ya ci abinci ya sha, sai ya zagaye zagaye tafi wajen matarsa. Shi ya ɗauka ko ba a gan shi ba ko kuma dai wani abu. Sai Allah ya ce me? Kuntum takhtanuna anfusakum, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Me ma'anan takhtanuna anfusakum? Allah ya san kuna ha'intar kanku, dan ba Allah kuke ha'inta ba. Ya sa doka kada a je ma iyali da daddare, amma ana zuwa. To sai Allah ya ce al'ana khaffafa, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Yanzu Allah ya soke waccan doka ta dare, idan an sha ruwa bashiruhunna, ku je ku rungume iyalinku, wabtagu ma kataballahu lakum, ku sadu da iyalanku, ku samu abin da ake samu na 'ya'ya. Fakulu wa sharabu, sannan an ba ku dama ku yi ta ci ku yi ta sha kuma. Kaga abu uku kenan, an halasta muku iyalanku, an halasta muku ci da sha, amma da daddare. Hatta ya tabayyana lakum al-khaytu, ba za ku daina kusanta iyalanku ba ko cin abinci ko shan ruwa, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga an sauƙaƙa, yanzu iya rana ne kadai ba a ci ba a sha ba a je ma iyali da Ramadan, amma da daddare a ci a sha a je ma iyali ya halatta. Sana akwai annaskhul musawi da kun haytukum an yalqu abru da zai farko aka soke da zara ta bi da aka halatta, kusan kansu ɗaya, babu wanda ya tsere ma wani. Sannan za a iya yin sa bil akhaf, wato a yi shi da mafi sauƙi, kamar wancan na wato mace mai yin idda da shekara aka mayan mata da shi zuwa ga wata 4 da kwana 10. Sannan akwai naskun bil badal, a soke aya a kawo wata. Akwai kuma naskun bi gairi badal, a soke aya ba a kuma kawo wata mai daidai ita ba. Kamar asheku wa shekhatu iza zanaya farjamuhuma albatta, farjumuhuma albatta. Idan an samu mutumin da yake da aure yayi zina matar da take da aure ko ta taɓa yin aure, hukuncin su ku jefe su. Wannan ba za ka ga ƙarara hukuncin haka da ayar a cikin Alƙur'ani ba, amma kuma gashi kowane littafi ka ɗaga na fiƙihu, in ka zo babun rajami za ka ga rajamun, amma ka ce a nuna maka ayar da ta yi maganar rajamu daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, ba za ka ganta ƙarara ba. Hukuncin yana nan, amma tilawar an yi naskinta. Wanda ya saukar da tilawa shi ya soke tilawa ya ba hukuncin, don ya nuna maka ya isa ya abin da ya ga dama, ba mai sa doka ko ya hana shi. To akwai abubuwan da ko da an ce ana sokewa su ba a soke su, abubuwan da nasku baya shiga cinsu. Na farko, ba a soke tauhidi. Tun daga annabi Adam har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kowane annabi ya yi kira zuwa ga tauhidi. Babu shari'a da babu tauhidi. Don haka ba a soke duk tauhidi, ba a soke duk annabi in ya zo yana cewa a imani da dukkan annabawa, ba za a ce ba da annabi ko annabawa ba, da haka duk annabawa ga baki ɗayansu akan layi ɗaya suke, kuma dukkaninsu sun yi imani da juna. Babu annabin da yake sukan annabi, babu annabin da yake kushe annabi, babu annabin da ya ce ka a imani da wani annabi, babu wani annabi da ya zo ce shi kaɗai ya imani shi sai ya haɗa da wani abu ba a soke shi. Sannan ba a soke magana kan makoma. Kowane annabi.
Lahira haka za a ci ayoyin da suka yi magana akan lahira sun gama aiki, da haka babu lahira ba. Akwai su, tunda labarai ne. Wannan lahira sai ta zo, alkiyama sai ta tashi, sai an mutu, sai an shiga kabari, sai an yi hisabi, sai an yi bincike, sai an hau siraɗi, sai an tantance 'yan wuta da 'yan aljanna. Haka wannan ba za a fasa ba. Haka ayoyin da duk ka gani Alkur'ani sun magana akan wannan layi, su ba a soke irin su. Sannan a usulin ibada, kama a ce an soke sallah gaba ɗaya. Kowane addini akwai sallah, akwai zakka, waɗannan tushen su ba, sai dai hukunce hukuncen sallan ya bambanta. Ko a ce an soke aure, a sai dai hukuncen auren ya bambanta daga shari'a zuwa shari'a, amma ba a soke shi gaba ɗaya. Haka nan makarimul akhlaq, dukkan halaye masu kyau ba a soke su. Ba za a ce yanzu an soke gaskiya ba, ko an soke adalci, ko an soke amana, ko an soke cika alkawari, ko an soke tausayi, ko an soke girmama iyaye, ko an soke wato ganin girman na gaba da tausayawa na ƙasa. Waɗannan halayen a kowace shari'a, a kowane addini wanda Allah ya saukar, duk suna nan, ba a canza su, ba a goge su, ba a soke su. Don haka baya shiga wannan. Haka duk wani alkawari da Allah ya ko kuma wa'adu ko wa'id, narkon azaba ko wani alkawari da Allah ya, in ba Allah ba, Allah na soke wa'id amma baya soke wa'adu. Allah zai iya cewa zai maka azaba, kuma in ka tuba ifasa iyafe, kaga ya soke maganan azabar daga kanka saboda ka tuba. Amma in ya maka alkawarin aljanna ko ba zai soke ba. In an maka alkawarin aljanna ba a sokewa, sai dan sharaɗi aka sa ma, sai ka yi kaza za ka shiga aljanna. To in baka yi kaza ɗin ba, daga gare ka ne, kai ne baka cika sharaɗin shiga aljanna ba. Don haka kakka zargi kowa irin wannan ta faru sai kanka. Sa Allah ta'ala idan ga ka aliful istifham, sannan kuma ga lam harfu na fayin a gabansa, to littaqarir ne, ana son a tabbatar da wannan abin haka yake. Sai ce alam ta alam, shin baka sani ba, annallaha, cewa haƙiƙa Allah ta'ala ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Alqadir, muqtadir, sunaye ne na Allah guda biyu wanda suke nuna cikar isa da cikar iko da cikar gudanarwa ba tare da naƙasa ko tawaya ba. Abinda Allah ya ga dama haka zai zama, ba tare da ya tauye ba, ba tare da an kasa ba. Babu wani abu da ya ƙasar da Allah ko ya gajiyar da Allah ko ya fita daga cikin ikon Allah ko damar Allah subhanahu wataala. Komai da kowa, shi yasa ya ce ala kulli shay'in. Wannan kulli shay'in, kulli ce kulliya, komai ya shiga, babu istisna'i, babu abin da Allah bai da iko da shi. Alam ta'lam ba anna Allah, cewa haƙiƙa Allah lahu mulku samawati wal ard. Kalmar lahu da ta gabaci mulk litakhsis ne, wato kamar ka ce dukkan abin da ka gani a sama da ƙasa na Allah ne shi kadai, shi kadai. Saboda da mu da abin da muka mallakin Allah ne. Ta ka ce ina da gida, ina da kuɗi, to aje zuwa in ka mutu sai ga baka da gidan, baka da kuɗin. Sai ɗanka ya zo ya gada, ya zama mai gidan mai kuɗin, shi ma sai ya mutu, sai ga ba gidan ba kuɗin. Ƙarshe sai mun gama gine-ginen, mun gama tara duniyan, sai Allah ya sa a busa ƙaho, kowa ya mutu. Inna nahnu narisul arda, sai a bawa Allah ƙasa da abin da ke cikinta, ba wanda zai ce nasa ne. To kaga ashe haƙiƙanin mulki cikakke da tawaya a cikinsa shine mulkin Allah. Amma duk mulkin da ba na Allah ba, sai an raba shi kuma an keɓance shi. A ce mai mulkin Kano, ko mai mulkin Gombe, ko mai mulkin Najeriya, ko mai mulkin Afirka, sai an maka kaidi da iya inda kake mulkin, a maka kaidi na zaman da kuma kaidi na makan. A ce iya kaza kake mulki kuma zuwa lokaci kaza, ko zuwa lokacin da tenuwa kaza ta kare, ko kuma zuwa lokacin da ranka zai kare. Tenuwa Allah kenan. Tenuwa Allah shine lokacin da ranka zai kare. Tenuwa kuma ta doka ƙasa lokacin da wato shekarun da aka ɗiba maka akan mulki za su ƙare, ko kuma rayuwarka ta ƙare. Sai kaga ko da tenuwa bata zo ba, sai ka ji an ce ai ya cika, ya cika, eh ya cika. Ma'ana ya cika ajalinsa wanda Allah ya rubuto masa a cikin mahaifiyarsa. Cewa kowa yana da rubutaccen abu guda uku wanda ba a fasa shi, ba a canza shi, ko ba a kauce masa. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'id.
Za a rubuta arzikinka, za a rubuta ajalinka, kuma za a rubuta makomarka aljanna ko wuta. Allah ya sa muna cikin yan aljanna. Da aka ya ce lahu mulku, in an ce mulki, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wato abubuwa uku, da mulki da kuɗi da ilimi, dukan iya zama tsira, suna iya zama halaka ga masu su. Da ka baka ilimi ba yana nufin Allah yana son ka ba ne, sai in kayi aiki da ilimin. Baka kuɗi ba yana nufin Allah yana son ka ba ne, sai ka sarrafa kuɗin inda Allah yake so. Baka mulki, ka zama mai mulki, ba yana nufin Allah yana son ka ba, sai ka sarrafa mulkin inda kake so. Akwai wani wanda Allah ya bashi mulki sai ya kama faɗa kuma da Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce me? Alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu mulk. Ko in ya ga Allah ya bashi mulki sai ya kama faɗa da Annabi Ibrahim. An atahu Allahu mulk, wai dan Allah ya bashi mulki. Gashi ba musulmi ba ne, amma Allah ya ce ni na bashi mulkin. Ashe Allah yana ba da mulki ga musulmi, yana ba da mulki ga wanda ba musulmi ba, yana ba da mulki ga mutumin kirki, yana ba da mulki ga wanda ba mutumin kirki ba. Saboda shi mulki kawai jarabawa ne. Kamar yadda kuɗi ma Allah yana ba wa musulmi, yana ba wanda ba musulmi ba. A cikin musulmin kuma yana ba nagari, yana ba na ba nagari ba. Ashe kuɗi jarabawa ne. Haka nan ilimi, Allah yana ba da ilimi ga wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma yana ba da ilimi ga mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, saboda duk jarabawa ce. Ashe in kana da ukun nan, da kuɗi da mulki da ilimi, su ne daraja mafi girma da Allah yake ba mutum. To za ka iya sarrafa su su tseratar da kai, za ka iya sarrafa su su halakar da kai. Da haka Allah shine mai cikakken mulki wanda babu tenuwa, babu lokaci, ba iya guri. Shi yasa ya ce mulku samawati. To ma wa ya taɓa zuwa saman ma balle ya mallake ta? Duk rigima a nan ake yi, amma sama ba ma a maganarta, ba wanda ya ce sama tasa ce balle je mulke ta. Wal ard, haka nan ƙasa, abin da ta ƙunsa ciki da waje ta Allah ce shi kaɗai. Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani Allah, wani Allah wali. In an ce wali, wanda zai jibince ka, Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine majibincin muminai. Ita wilaya iri biyu ce, akwai wali fa'il bi ma'ana fa'il, akwai fa'il bi ma'ana maf'ul. Wali wanda ya jibinci Allah, wali wanda Allah ya jibince shi. Ma'ana jibintar sai ta zamo daga ɓangare guda biyu. Ka jibinci Allah ta hanyar yin abin da yake so, da abin da ya wajabta maka, da sunnoni da mustahabbai, sai Allah ya jibince ka ka zama nasa. Da haka sai wilaya ta zamo daga ɓangare guda biyu. Kana son Allah, Allah yana son ka. Dama da wuya a ce Allah yana son ka baka son sa, dan Allah baya son abin da baya son sa. Kafin ma ya so ka sai ya sanar wa Jibril, Jibrilu sanar ina son wane, duk sama sai a soka. Sai Allah ya ce to a sanar, a saukar da sauka ƙaunarsa a ƙasa. In Allah yana kin ka ce Jibrilu ba na son wane, da haka Jibrilu ba zai soka ba, duk wata halitta ta sama ba za ta soka ba. Sannan sai Allah ya sa maka kiyayya a ƙasa, sai ka kawai ana kin ka, ba a son ka. To da haka wannan yana da alaka da wannan. Wala nasirin, ko ba mai taimakon ku, duk irin taimako da kuke buƙata ko a duniya ko a lahira ba za ku samu ba in ba Allah ne ya ba ku ba. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah ta'ala ya ce am turiduna, ai kuna nufin an tas'alu rasulakum, ku dinga wa annabinku tambayoyi, kamar da Musa, kamar yadda aka dinga tambayan Musa min qablu kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Musa ya sha tambaya. Ku duba maganar saniya. Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqaratan. Mena wani tambaya, mace ce, namiji, babba, ƙarami, baki, fari, shudi, kawai ku je ku yanka. Amma suka buɗe ƙofar tambayoyi. Haka nan maganar da ya shafi zuwa wajen Allah, a je a gana da su, Suka ce hatta narallaha jaharatan, sai mun ga Allah a fili ƙururu. To me kai ku wannan? Tunda je kun ji maganar Allah ko an je da ku gurin da za a yi magana da Allah, ai an darajta ku. To na me za ku ce sai kun ji? Wai fa zababbun kenan, waktara Musa, sai fa da aka tace, wai masu hankalin fa kenan su suka yi wannan tabargazar. Ba kowa aka ɗauko ba, sai da aka tace, aka tace, aka zaɓa, aka tantance, aka ce to ku za a to wanda aka tace su suka yi wannan tabargazar. Da haka kenan tambaya, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kada ku dinga yawan tambayoyi, kasaratu su'al wa ida'atul mal wa qila wa qal, tambayoyi marasa amfani, tambayoyi da ba za su tsina na maka komai a lahira ba, tambayoyin da ba su da fa'ida, tambayoyi da nufin kurastawa ko tambayoyi da nufin a jefa mutum cikin abin nan. Kamar yadda aka ce akwai wani ana kiransa Aba Rafi' ibn Harmala da wani Wahab bin Zaid ko Huraimala, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka zo mana da littafi wanda za mu dinga karanta shi, a saukar da shi daga sama, amma mu za a saukarwa. Sannan ka san maka babu ruwa, to ka keto mana ruwa a duwatsu su tsatsage mu dinga samun ruwa. Wasu ka ce Quraisha sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da dutsen Safa ya koma gwal, to da samu kuɗi, tunda ƴan kasuwa ne, wai sai an baka kuɗi za ka yi musulunci, kuɗin ma irin wanda kake so. Ko da wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu ma muna so a sanya mana kafara mu ta zamo irin ta Banu Isra'ila, wato in ka yi laifi a rubuta maka abin da za ka yi a ƙofar gidanka ko a goshinka. To da tsabar kafircewa Annabi ya ce kakku yi haka, ku Allah ya sauka muku da aya ya ce wa man ya'mal su'an, wanda duk yayi tabargaza, aw yazlim nafsahu, ko ya cuci kansa, summa yastaghfirullah, sai ya daga hannu ya ce Allah na tuba, yajidillaha ghafurar rahima. Dan me sai an wani rubuta a goshinka? Ko kuma wanda daga cikin Qurayshawa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za mu imani da kai ba sai Allah ya zo da kansa da mala'iku suna take masa baya. Ko wata jama'a daga cikin mushrikai sun je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce kai ba za mu imani da kai ba sai ka bubbugo mana da ruwa a cikin garin Makka. Kai ba za mu imani da kai ba duk sai ka kwaɓa ka gabaki ɗaya ta dawo fili babu dutse ko ɗaya. Kai ba za mu imani da kai ba sai ka sako mana da littafi muna karantawa, kuma a rubuta sunan mu a jiki cewa wannan littafin daga Allah ne zuwa gare ni, sai na ji suna na ya fito cikin littafin, to na san ni Allah ya aikowa. In za a aiko sako ba ana cewa min wane ila wane ba, to me yasa ni Allah zai aiko min sako bai sa suna na ya ce ni ya turo ba? Saboda haka ban yi imani ba. Duka wannan suna nuna mana yadda annaba suka sha wahala, suka sha fama da mutane. Shi sa Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman, saboda akwai tambayar da kafirci ce, akwai tambayar da san kai ne, san rai ce, akwai tambayar da ta'annuti ne, kurastawa ne, akwai tambayar da fitsara ce da rashin kunya. Akwai wani da ya zo ya samu annabi, yace waye babana? Yace babanka shine wane, ba wanda uwarka take aure ba, ba shine ya haife ka ba. Saboda ya buɗe kansa rigima. Ashe bai ma san babarsa zina ta je ta yi ta haife shi ba, ba uban da yake auren wanda yake ganin shi ne babansa. Ashe uwarsa ta je ta yi zina da wani, shi baban bai sani ba, yana ta ɗaukansa a matsayin ɗansa, ya je ɗauko kansa rigima. Shi yasa aka ce kanka tambaya abin da in ya ballo aka ballo maka ruwa zai maka zafi. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Yace babanka kake tambaya? Yace eh. Yace to ba wannan wanda yake riƙe da kai ba ne, yana can babanka shine wani. Sai me kuma sake yin wata tambayar. La tasalu an ashiya wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa as-sabil. Wanda ya musanya wannan to ya kaucewa hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya shine kitabu was sunna, ka tsaya akan littafin Allah da sunnar Annabi, ka bi koyarwarsa qaulan wa fi'lan wa aqidatan. To Allah ya tabbatar da mu akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya hana mu shishigi da wuce gona da iri a cikin addini, ya kuma ba mu ilimi mai amfani. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe to Allah ya yafe mana. Malami wannan tambaya yana cewa yana aikata mummunan aiki sai ya tuba sai ya koma, shine yake so malam ya ma addu'a kuma ya bashi shawara. Ya duk haka muke, dukkan muna cewa mutum kusa koma.
Wannan ba laifinka ba ne. Wannan duk ɗan adam yana da wannan matsalar. Ka ce ka tuba, in azumin nan ya zo yanzu kowa ya tuba, gashi an cika masallatai, an fari ana salati, amma da an ce an ga wata sai kaga an koma gidan jiya. Kuma Allah ya ƙyale mu har Ramadan mu sake cewa mun tuba, mu cika masallatai, mu ji tafsiri, mu tahajjudi, mu azumi, mu itikafi, mu ciyar, mu ci. In Ramadan ya wuce kuma kaga duk mun koma na Allah, amma da Ramadan ya wuce sai kaga an sake koma yadda ake. To haka ake ta yi. Abin ba so ka dinga komawa da gangan, amma idan shaidan ne yake rinjaye ka ka koma, sai kuma ka tuna Allah, ka tuna girman Allah, ka tuba ka dawo, to wannan Allah zai ci gaba da yafe maka. Wa shuruɗut taubatin nadamu ala ma fata, kayi nadama, wanda ya ta Allah ya uda ila zambin fima baqiya alaihi min umrihi, kai niyya ba za ka sake saban Allah ba, wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha, ka bar saban, kuma duk abin da ke jawo ayi saban shi ma ka rabu da shi. Idan gari ne ko unguwa ko abokai ko sana'a ko majalisar hira ita take jawo saban, kauracewa gurin, alamar tuban kenan. In ka daina laifi, a daina ganinka da masu laifin, a daina ganinka a majalisar da ake laifin, a daina ganinka da abokan da suke laifin, a daina ganinka a ariyar da ake laifin, alamar tuban kenan. Ka shiga cikin waɗanda ba sa yi, sai ka saje ka koma irinsu. Mai tambaya tana cewa shin addinin musulunci ya haramta wa mata zuwa masallaci ne? Musulunci bai haramta wa mace ta je masallaci ba. To ma wane masallaci ya fi daraja? Tambayar da zan miki, wane masallaci ne duk duniya ya daraja? Masallacin harami. To ba mace. Ai magana ta kare baiwa Allah. In mutum ya ce ba za ki masallaci ba, ki ce to me yasa ake zuwa Ka'aba? In ana dawafi ina ga da mata ake yi, in ana sa'ayi da mata ake yi, in ana Arfa da mata ake, in ana Muzdalifa da mata ake, a wajen jifa da mata ake, kwanakin Mina da mata ake yi. To nan yafi ko ina daraja mace ta je. Sannan masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zaka ga akwai mata akwai maza, akwai ɓangaren mata akwai ɓangaren maza. Ko ziyara ana ware wa mata lokacin su, idan maza sun yi ziyara sun wa Annabi sallama, su ma mata ana ware musu lokacin da za su je su wa Annabi sallama. To kaga ashe kenan masallacin da yafi kowanne daraja mata sun je, balle masallacin ƙauyenku ko unguwarku ko garinku ko local government ɗinku. To wancan su ne suka fi daraja. Kaga ashe ba dalilin da zai hana mace ta je masallaci. Dukkan fuqaha'u gabaki ɗayansu, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya da sauransu da makamantansu, sun yadda akan cewa mace ta je masallaci ta yi sallah azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kuma za ta je a yi tahajjudi da ita, a yi qiyamul laili da ita, asham da ita. A masallacin Annabi zamanin sahabbai da suka fi mu tsafta, suka fi mu tsarki, suna zuwa. Kawai abin da ba a so, ka a mai da masallaci kuma ya zama gurin wasa, ya zama filin zance, filin wasu off, filin salfi, filin wane ne. No, in ibada aka zo a yi ibadar, in an ga ana wasa to sai a sa doka a ce to a ware matan daban, a ware mazan daban, don kada gurin ibada inda za a tuna Allah kuma shaidan ya zo ya samu ƙofa ya lalata wa mutane ibadarsu. Manzo Allah ya ce idza sta'azanat imra'atu ahadikum ila al-masjid fala yamna'aha. Idan matarka tace za ni masallaci, kada ka hana ta. Da haka matar Sayyidina Umar sai ta ce masa za ni masallaci sai dai in ka hana ni. Sai ce waye isa? Bayan Annabi ya ce ka hana ku, waye isa ya hana ki zuwa? Ita tashi ta tafi. To kai Umar ne, kai ka isa ka kai Umar, ko matarka ta kai matar Umar? To shi ma ya ban matarsa ta je masallaci. Ashe kaga wannan ba magana ce ta addini ba. Malam, an cutar da ni har sai da na yi jinya, kuma ba a nemi afuwata ba, da na ce ba zan yafe ba, amma yanzu na huce, in na yi afuwa yanzu akwai lada? Ƙwarai, ka yafe yafi, wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wato da ba a yin afuwa ana kau da kai, da duniya bata zo yanzu ba. Da za a ce duk wanda ya maka wani abu a rayuwarka sai ka rama, kowa a ce zuciyar ramuwa gare shi, wanda ya buge ka sai ka rama, wanda ya ture ka sai ka rama, wanda ya zage ka sai ka rama, wanda ya ci mutuncinka sai ka rama, wanda ya maka kazafi sai ka rama, wanda ya maka kage sai ka rama. Da yanzu a duniyar nan gabaki ɗaya zaman ramuwa muke.
Tunda kullum sai an ma. To wasu masu juriya su jure, su yi haƙuri, su kau da kai, har masu yin su gaji su daina, shi ya kawo zaman lafiya. Saboda haka akwai wani mutum da Sayyidina Abubakar yake ɗaukar nauyinsa, shi yake ba shi ci, shi yake ba shi sha, shi yake masa sutura. Amma aka wa Nana Aisha ƙazafi, maimakon ya shiga cikin masu kariya, sai ya shiga cikin masu ƙara ƙazafin. Sunansa Misdahu, kuma babarsa ita ce mai zaman ɗakin Nana Aisha. Abubakar ya ji haushin mutumin nan, yanzu in baka ci, in baka sha, in baka sutura, kuma sannan a wa ‘yata ƙazafi, kuma ka je kana yaɗawa. Abubakar ya fushi, ya ce ba zan ƙara baka ci ko sha ko sutura ko abin da nake baka ba. Sai Allah ya saukar da aya, wala ya atal ulul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce kada masu daraja a cikin dinga rantsuwa in an bata musu rai su ce wallahi ba zan bashi ba, wallahi zan yi masa ba, wallahi ba zan yafe masa ba, wallahi ba zan ƙara zuwa gurinsa ba, wallahi ba za mu ƙara magana da shi ba. Kakkai haka. Allah ya ce kai rangwame, kai afuwa, kai ba ka so in ka mun na yafe ma. Yanzu da Allah haka yake mana, in mun laifi ya ce wallahi ba zai yafe ba, ai da mun shiga uku. Walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin. Da Allah yana kama mutane da laifin da suke yi, da yanzu duniyar nan fili ce fetal, babu kowa a ciki. Allah ce da yanzu ba kowa, domin kowa ya yi wa Allah wani kuskuren da Allah ya ƙyale shi, har kuskuren ya taru ya tsiri, kuma rana guda ka fashe da kuka ka ce Allah na tuba, ya ce a shafe. Saboda haka dole mu dinga yafe wa juna, muna kau da kai. Za ka ji wani abin da zafi a zuciyarka, amma kai haƙuri sai ka ga ya zama tarihi ya wuce. Don haka kai ma ko ke ma ki yafe. Kuma sai na gaya wa wanda ya min laifin na yafe masa, ba sai an faɗa ba, ko kuma in na yafe masa tsakanina da Allah ya yi, a yafe tsakani da Allah ɗin. In dai ba shi ya zo ya nemi afuwar ba, to kan ma ka je ka ce masa ka yafe, kai dai ka yafe a zuciyarka kawai. Kamar yadda wani aka ce ya sallama da Ali Zainal Abidina, yana fitowa sai ya ɗura masa ashar. Shi kuma Ali Zainal sai ya ce alama albarka. Sai mutumin ya ji jikinsa ya yi sanyi, ya ce ya zan zage ka kai kuma ka samun albarka? Ya ce kowa abin da ya mallaka yake bayarwa. Kai a gidanku an koya maka zagi ne, ni kuma a gidanmu an koya min sa albarka. To ka zage ni tun da shi aka koya ma, ni kuma sai na sa maka albarka tun da shi aka koya mun. Kaga kai a littafin ka sai Allah ya rubuta maka kayi zagi, ni kuma a nawa littafin sai ya rubuta min na sa albarka. Sai mutum ya ji kunya ya ce don Allah ya yafe min. Sai ya ce tun kafin na fito na ce Allah na yafe wa duk wanda ya zalunce ni, daka kafin ma ka roƙe ni afuwa na riga na yafe ma. To kun ji yadda magabata suke. Taimako da addu'o'i, zakka 100,000 daga Alhaji Sa'adu Ali mai silifas, ya ce a saka asusun marayu. Da aka ga shugaban kwamitin marayu nan yana zaune, baban marayu, sai a miƙa masa wannan saƙo. A tamfa guda uku da yadin shadda 15 na marayu, shi ma Allah ya ba da lada ga mahaifa da biyan buƙata. 2,000 daga amarya, kuɗin ɗinki. Wace amarya ce? To, 2,000 daga uwar gida, Allah ya biya mata bukatunta. Wato gasa ake yi ta abin alheri tsakanin amarya da uwar gida. Idan amarya ta ba da 2,000, ita ma uwar gida sai ta zabura ta ba da 2,000. A yadda ake yi, idan uwar gida ta ba da 2,000, ke amarya sai ki zabura ki ba da uku. In ta zabura ta ba da huɗu, sai ki zabura ki ba da biyar, ko? To Allah ya saka uwar gida da amarya da alkhairi, Allah ya haɗa kanku. Haka muke so mu ji uwar gida da amarya suna gasar aikin kirki, ba mu ji ana dambe ko ana zagi ko ana faɗa ko ana ƙage ko ana zuwa wajen bokaye ana neman asirin da za a kori wata ko a cutar da ita ko a haukata ta ba. Wannan uwar gidan da amaryan Allah ya sa albarka. Duk wanda yake da amarya da uwar gida irin waɗannan masu haɗin kai, Da zaman lafiya da ba da gudunmawa ga na ƙasa da su, Allah ya zaunar masa da su lafiya. Wanda suke rigima kuma Allah ya shirya masa su. Butocin alwala guda 10 a kai gidan marayu a dinga alwala. To Allah ya sa ya saka da alheri. Kuma shugaban kwamitin marayu ya ji wannan sako naka. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Waɗannan marayu da muka riƙa ɗauka amana, Allah ya ba mu ikon kula da su har girman su, su zama masu alkhairi, masu amfani, wanda su ma za su yi alfahari da kansu. Sannan ina yawan yin mantuwa, ina buƙatar addu'a. To Allah ya sa ka daina yin mantuwa ɗin da yawa. Mantuwa kowa yana yi, in ta yawa shine matsala. Wasu abin ma da baka manta su da sun dame ka. Mantuwa ita kanta ni'ima ce. Da a ce ba a manta wani abin, duk abubuwan da suka faru suna yaro, wancan ya ɓata ma, wancan ma ba daidai ba, wani bala'i ya taso, duk a ce kana riƙe da shi baka manta ba, da ba zai baka ka zauna lafiya ba. Amma mancewa din da ake ni'ima ce. An manta, mantuwa ta yawa shine take zama matsala. Haka kuma riko, wani yana da riko ba shi da mantuwa, shi ma kuma riko mummuna abu ne. A ce mutum ya maka abu shekara 10 har yanzu ka gan shi suka wannan, ƙara a masa addu'a ya dinga mantawa. Masu jarabawa WAEC na buƙatar addu'a. To masu jarabawa WAEC da NECO da sauran makamantansu, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya sa shi wannan shine matakin karatun. Saboda haka muna fata Allah ya sa jarabawa ta kyau, Allah kuma ya ba da iko a ci gaba da yin karatu na addini da na zamani domin ci gaban al'umma da addini da ƙasa baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.